اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Muna dai kan wannan hadisin namu da tun kafin azumi ko hadisi na 99, amma dai ina ga mun gangaro. Zamu tashi inda malai yake cewa fantalaqat bihi Khadijatu hatta atat bi Waraqata bin Nawfal. Haka ne? Nana Khadija ta taho ga Annabi, ta taho da Annabi sallallahu alaihi wasallam har sai da ta zo da shi zuwa ga wajen Waraqa ibn Nawfal bin Asad bin Abdul Uzza ibn ammi Khadija. Shi Waraqa ibn Nawfal dan baffan Nana Khadija ne. An gane? Dan baffan Nana Khadija. Zaka ce kenan da Nana Khadija da shi suna dan wa da dan ƙani. Wa kana imra'an tanassara fil jahiliya, kuma shi mutum ne wanda yayi addinin Nasara a lokacin jahiliya. Wa kana yaktubu alkitab al-ibraniyya, ya kace yana karanta littafi, yana karanta fai da yaren Ibraniyanci. Fa yaktubu al-injil bil ibraniyya, yana rubuta littafin Injila da yaren Ibraniyanci, masha Allah an yaktub, gwargwado abin da Allah ya bashi dama ya rubuta. Wa kana shaykhan kabiran qad amiya, mutum ne wanda dattijo ne, ya tsufa sosai, saboda zunzurutun shekaru da suka yi yawa tare da shi har ya kai matakin da ma ya makanci. Malamai suka ce a nan akwai wani darasi da za mu ɗauka, shine kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye suna da tasiri ƙwarai ga dukkan mutumin da yake mai da'awa. An gane? In ba ku manta ba, a baya Nana Khadija ta ce manzo Allah, kalla wallahi ma yukhzika Allahu abada, Allah bai taɓa tozarta ka ba, innaka latasilur rahim. Manzo Allah, kana sadar da zumunci, kana ɗaukan ɗawainiyar mutane, kana sama mara sana'a sana'a, kana ɗaukan ɗawainiyar baƙi. Manzo Allah, dukkan abin da ya zama na taimakon gaskiya kana shiga ayi da kai. Kenan kai mai da'awa ya zama kana da ɗabi'un ƙwarai, kana da ɗabi'un kirki, yana da tasiri a zukatan wadda kake ce musu Allah ya ce, Annabi ya ce. Misali, malami ne na karantar da mutane kuma ɗan sigari ne. An gane? Idan yanzu kafin ya zo karatu zai ɗan tsaya ya sha sigari a bakin masallaci, in ya gama sha sai ya kashe, sha tomtom, sai ya shigo masallaci. Lokacin da aka zo karatu akan sigari, yanzu ya tsaya wannan karatun? Kuma na ganewa? Duk inda aka zo akan laifin da yana yi, kuma an san yana yi, daga yana cewa Allah ya ce babu kyau, manzo Allah ya ce haramun ne, su wannan ɗaliban da ke gaban shi za su kalle shi, za su ce a ba kyau kuma. Kuma na ganewa kuwa? Da haka shi yasa mai da'awa ya zama yana ɗabi'un ƙwarai, yana da halayen kirki, wannan na da tasiri a zukatan masu sauraron sa. Idan ya zama yana cewa a yi baya yi, yana cewa a bari baya bari, abu ba kyau ba kyau kuma yana yi, sai ka samu idan na gaya mutane abin ba kyau ba za su ɗauka da muhimmanci ba. Sannan ɗabi'un kirki, ɗabi'un ƙwarai ba ma ga malami kaɗai ba, suna da nauyi a mizani, kamar yadda manzo Allah yake cewa wala yuta ahadun khairan min ahad min husnil khuluqi. Allah bai taɓa ba mutum abu da yake mafi alkhairi ba sama da kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye. Sannan a kowane yanayi, a kowane ɓangaren rayuwa, ana so mutum ya zama yana da ɗabi'un kirki. Saboda me yasa? Wannan ɗabi'un kirkin nashi za su dinga saduwa zuwa ga mutane. Kawai mutane su ga wane na yin nawafil, kawai sai wani ya ce kai wane na ban sha'awa. Daga an yi da sallah zai tashi fara nafila, daga an yi da sallah zai fara nafila. Wannan rayuwar sai ta dinga ba wani sha'awa, sai ya ce kai ni ma barin fara. Kawai ganin kana yi ya ba wani sha'awa ya fara, duk lokacin da Allah zai baka lada. Sannan kuma ana so ya zama a babin ɗabi'un kirki, maganganun mutum ya zama su dinga zama maganganu masu kyau. Ba a so mutum ya zama yana musulmi ya zama maganganun shi ba su da kenji, ya dinga yin batsa, ya dinga zage-zage, ya dinga yin ashar. Wannan ko da a babin halaye haka yana da halayen kirki, maganganunsa ba su da kyau, to dai da bai da halayen kirki. Dan ana so daga aiki har magana ya zama duk bai ɗaya. Abizar lokacin da ya ji labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana kira zuwa ga addinin Allah, sai ya tura ɗan uwansa, ƙaninsa, ya ce ka je ka samu wannan mutumin da yake cikin wancan kwarin yana cewa a bauta wa Allah, yana raya cewa shi annabin Allah ne, Allah yana masa wahayi daga sama, ka ji maganganunsa, ka zo ka bani labari. Abu Zar ya tura ɗan uwansa. Da ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ji maganganun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, sai ya koma zuwa ga Abizar, ya ce masa ra'aitu bi makarimul akhlaq, ya ce da naje na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ɗabi'u kyawawa, yana da halayen ƙwarai, wa kalamuhu ma huwa bishir, ya ce maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba waƙa ba ne. Anan Dan uwan Abu Zar abu nawa ya faɗa? Biyu, cewa manzo Allah yana da kyawawan ɗabi'u, wannan ababin halaye. Maganganunsa kuma ba waƙa ba ne, kenan maganganun manzo Allah masu kyau ne. Shi yasa kenan dole ya zama kana da halayen ƙwarai, maganganun ka ya zama to maganganun ƙwarai. Shi yasa manzo sallallahu alaihi sai yake roƙon Allah ma ya bashi halayen ƙwarai, duk da halayen ƙwarai da Allah madaukin sarki ya bashi. Allah da kansa ya ce manzo Allah da halayen ƙwarai, nun wal qalami wa ma yasturun, inda Allah gaba kaɗan ne inda Allah yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle ya Muhammad kana kan ɗabi'un ƙwarai, kana kan halayen kirki. Manzo Allah dan zai buɗe sallah sai ya ce wahdini li ahsanil akhlaq, ya Allah ka shiryar da ni zuwa ga ɗabi'un kirki, la yahdi li ahsaniha illa anta, Allah ba wanda yake datar da mutum ga ɗabi'un ƙwarai da halayen kirki Allah sai kai. Wasrif anni sayyi'aha, Allah ka kawar da daga munanan halaye da munanan ɗabi'u, la yasrif anni sayyi'aha illa anta, sayyi'aha illa anta, Allah ba wanda zai kawar da ni daga munanan ɗabi'u da munanan halaye sai kai ya Allah. Idan manzo Allah da yafi kowa shiriya, duk halittun Allah ba wanda ya kai manzo Allah shiriya, amma yake roƙon Allah ya ƙara mai shiriya, ya bashi halayen ƙwarai da halayen kirki a waje mafi tsada kamar sallah, ya kake gani kamar kai kuma mu yafi dacewa mu roƙa. Annabi da kanshi yana sake cewa Allahumma inni a'udhu bika min munkaratil akhlaq, Allah yana roƙon ka tsare ni da munanan halaye. Annabi yake roƙon Allah, Allah ya tsare ni da munanan halaye, wal a'mal, Allah ka tsare ni da munanan ayyuka, wal ahwa, Allah ka tsare ni da munanan soye-soyen zukata. Zuciya ta ce in yi kaza in saba Allah, Allah ka tsare ni da wannan. Annabi yakan yi addu'a ya ce Allahumma inni a'udhu bika minash shiqaq, Allah ina roƙon ka tsare ni daga tabewa, wan nifaq, Allah ka tsare ni daga munafunci, wasul akhlaq, Allah ka tsare ni da munanan halaye da munanan ɗabi'u. Manzo Allah roƙon Allah ya bashi halayen ƙwarai. Kai da kanshi ma yake cewa inna ma bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq, ya ce kai ni fa Allah ma ya turo ni annabin ƙarshen zamani dan ma in cika ɗabi'un kirki, in cika kyawawan halaye da ba a cika su ba, na zo ne in gama cika su falfal gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne wanda a zaman shi ya nuna mana ɗabi'un kirki fiye da muke tsammani. Misali, akwai ruwaya da ke cikin Sahih Muslim, hadisin 537, yana Abi Dawud ma hadisin 380. Muawiya ibn al-Hakam As-Sulami yake cewa wata rana ina sallah tare da Manzo sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jan musalla, sai wani mutum ya atishawa, da atishawa sai ce alhamdulillah. Ni kuma sai na ce masa yarhamukallah, Allah ya maka rahama. Yace sabon manzo Allah kowa sai ya fara kallo na ta gefe gefe, ya zan masa addu'a a cikin sallah? Sai ya ce kai kai tona, me yasa mutanen suke ta kallo na haka? Sai suke ta buga hannayensu a jikin cinyoyinsu cewa in yi shiru in daina masa wannan yarhamukallah din, ba daidai ba ne a cikin sallah ba a magana. Yace da na ga alama cewa so suke in yi shiru, sai na ja bakina na yi shiru. Yace wallahi falamma salla rasulullah, lokacin da manzo Allah ya idar da sallar sa, fa bi abi wa ummi, ya ce ina ba da fansar mamata da babana ga annabi, ma ra'aitu mualliman, ya ce ban taba ganin malami ba qablahu, kafin manzon Allah, wala ba'da, haka bayan manzon Allah, ahsanu ta'aliman minhu, wanda iya yafi manzon Allah iya koyarwa. Ban taba ganin malami da ya iya koyarwa irin koyarwar manzon Allah ba. Yace fa wallahi na rantsi hadda Allah, ma ka harani, manzon Allah bai kyare ni ba, ci gafara can da Allah, wa wa so ku sa kare, annabi bai kyare ni ba. Wala darabani, manzon Allah bai bige ni ba. Wala shatamani, annabi bai zage ni ba. Qala, annabi ce mi inna hadhihi sala, ya ce kaga wannan sallar, la yusri fiha shay'un min kalamin nas, babu wani abu na manganin mutane da yake inganta a cikin ta. Inna ma huwa tasbihu, kadai abin da ake a cikin sallah shine tasbihi, wat takbir, da kuma kabbara, wa qira'atul qur'an, da karatun qur'ani, kawai shi ake a cikin sallah. Yace daga nan na riga na gane karatun, ba zagi, ba bakar magana, babu komai. Dan Allah ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sabai ba su shi ba. Akwai riwayar Abi Dawud a Kitabu Tahara, babu al-ardu yusibu al-bawl, hadisi 380. Abi Hurairah yake cewa wani balaraban ƙauye ya shigo masallacin manzon Allah, sai ya zo ya zauna, ya kuma gefe ya sallah raka'a biyu. Sai ya zo ya zauna wajen manzon sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce Allahumma arhamni wa Muhammadan, ya ce ya Allah ka ji kaina ni da Muhammadu, wala tarham ma'ana ahadan, Allah bayan ni da Muhammadu kada ka ji kan kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa a'a, to ai kuma bawan Allah ƙofa ce mai yalwa, kuma ka zo ka tsuke ta ka matse ta, ai ba haka ake ba ko kai addu'a kowa ya samu. Ana wannan magana kawai sai tashi ya je can kamar yadda Abba Isa yake, ya tsugunna ya tsula fitsari.
Da ya fara fitsari, sabai shi kai kai ka daina, ba a fitsari masa. Manzo Allah shi, ku ƙyale shi, ku ƙyale shi, ku ƙyale shi, tsaura ka gama abinka. Ya zauna ya ga fitsarinsa. Da ya ga fitsarinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira shi. Da ya kira shi, Annabi ya ce ku je ku ɗebi guga, ku cika guga da ruwa ku zuba a wajen. Aka zuba. Manzo Allah yake ce masa, kaga wannan wajen? Ai masallaci ne, ba zub da kazanta a wajen. Waje da ake sallah, ayi karatun Qur'ani, ayi darasi a wajen. Kada ka sake fitsari, kaji? Sai ce to ya manzon Allah. Annabi sai ya koma kan sahabbai, sai ce innama bu'ithtum muyassarin. Ku ji shi mutum fa yana ji, an ture ku ne ku zamanto masu sassautawa, walam tub'athu mu'assirin, ba ture ku zamanto masu tsananta a mutane ba. Ba haka ake ba. Idan za ka wa mutum faɗan yayi laifi, manzo Allah ya ce ba da ihu da faɗa za ku masa ba, ku masa cikin lalama da rarrashi da bi a hankali ya gyara laifuffukansa. Manzo Allah ya ce a ɗebo ruwa a guga a zuba, aka ɗebo ruwa a guga aka zuba. Da ya dawo ya sai sake wani ya ce ya Allah ka ji kaina da Muhammadu, Allah su wa'annan da suka kyare ni, Allah su kuma kada ka ji kansu. Manzo Allah sai ya ce a'a, kai dai ka buɗe ƙofar Allah mai alwaciya. Akwai hadisin Anas, yana Imam Musa, Imam Ahmad, hadisi na 13615. Anas yake cewa wata rana wani mutum ya zo ya roƙi manzon Allah, annabi ya bashi. Ya ƙara roƙon annabi, annabi ya bashi. Can da manzo Allah ya ga mutumin na ta roƙon shi, sai manzo Allah ya ce ka je ka tsakanin duwatsu biyu da ke waje kaza, akwai garken raƙumai, garken tumakai, ka ɗiba ka tafi da suna baka su kyauta, da haka ka zama mawadaci, ba sai ka yi roƙo ba. Mutumin daga nan kawai ya wuce garin su, ya ce musu wallahi na zo muku daga wajen wani mutumi wadda wallahi baya tsoron talauci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba duniya yake nema ba. Inda duniya yake nema ba zai ɗauki wannan tumakan garke guda ya bani ba. Wallahi mutum ne da ba duniya ya zo nema ba, baya tsoron talauci. Yace fa ma yumsi hatta yakuna yun ahabba ilaihi. Yace mutum zai tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, manufa da ta kai shi wajen manzo Allah neman duniya ne, dan manzo Allah mai kyauta ne. Zai je manzo Allah kawai bashi duniya, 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 duniya. Yace wallahi kafin yamma ta yi za a wayi gari ya tafi arni, ya je kwaɗe wajen manzo Allah neman abun duniya, yana ba musulmi ba. Amma kafin yamma ta yi zai musulunta, ya zama addinin sa ya fi soyuwa a gare a wajensa akan abun duniya, saboda kyan hali da manzo Allah zai nuna masa. Akwai hadisin da ke cikin Sahih Bukhari na Kitabul Jihad wa Siyar, babu man allaka sayfu bi shajari fi safar inda alqa'ila, hadisi na 4135. Jabir ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tafi yaƙi kibala Najdi, ɓangaren ƙasar Yaman. Manzo Allah zai tafi, sai aka yi sa'a ina cikin wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu tafi tare. Yace da muka tafi sai muka dan samu wani waje wanda yake cike da bishiya, wani dan kwari ne, akwai bishiyoyi masu manyan resuna da ƙayoyi. Yace sai muka samu wata bishiya ta fi kowace bishiya girma, irin akasiya, irin bishiyar akasiya ɗin nan. Me sunanta da Hausa? Na'am, akasiya. Me sunanta da Hausa? Na'am, ƙwaro ce akasiya? Ƙwaro ne? Okay, to ya ce sai muka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙwaya ɗaya, muka ce manzon Allah kwanta, wannan tafi inuwa. Wani abun mamaki, itace har yanzu tana nan bata mutu ba. Eh, mutanen Yaman sun sa an kewaye ta da waya, an sa masu gadi don wasu na zuwa su shirka a wajen. Zaman da annabi ya kwance da manzo Allah ya a ƙarƙashin tera ce takwabin sai bacci, har yau bata mutu ba. Wallahi duk bishiyoyin da ba ita ba suke kewayen wajen gaba ɗaya sun mutu. Shekara kusan 1400 har yau tana nan. Amma ba a bari ka shigan an tabbatar barna za ka yi a wajen, ba a bari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai rata takwabin sa a jikin ta ya kwanta ya fara bacci. Bai daɗe fara bacci ba kawai sai manzo Allah ya ji wani mutum yana cewa waye zai tsare ka daga gare ni yau? Manzo Allah sai buɗe idonsa. Yana buɗe ido sai ya ga wani arni ne ashe ya zo ya ɗauki takwabin annabi, ya zare takwabin a gidansa ya riƙe ya tsaya ya siya kan manzon Allah yana so ya kashe annabi. Manzo Allah sai ya ce Allah ne zai kare ni daga sharrinka. Allah ne zai kare ni daga sharrinka. Allah ne zai kare. Sahabbai suna ce suna bacci, ba san me ake ba. Kawai takwabin sai fara karkawa a hannun arnan, kawai sai faɗi. Da ya faɗi manzo Allah a nitse ya sa hannunsa ya ɗauka. Annabi tashi ya tsaya ya ce zauna. Mutum ya zauna. Sai ya ce kai kuma waye zai kare ka daga ni yau? Sai ya ce haba ya Muhammad, kai fa mutum ne mai karamci. Ba ai ba ka ran mugunta da ya fara rashin manzo Allah. Annabi sai ya kwala sahabbai kira, ya ce ku zo. Yace ku wannan mutumin? Suka ce annabi ce kun ji kun ji kun ji kun ji kun ji abin da ya haɗa mu da shi. Annabi sai ya tashi ka tafi. Ce nagode. Ya tashi cika rigar shi da iska ya tafiyarsa. Kyan hali. Kare da manzo Allah yake da kyawawan ɗabi'u.
Da haka na Khadija ta tafi da Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa wajen Waraqa ibn Nawfal. Sunan shi Waraqata bin Nawfal bin Asad bin Abdul Uzza bin Qusay al-Qurashi al-Asadi. Wannan shine tarjumar sa. Dan baffan na Khadija. To Waraqa ibn Nawfal, malamai suna da manganu guda uku a kansa. Shin wannan kawo Annabi da aka yi wajensa, da aka kawo manzon Allah wajensa, zamu zo mu karanta sati mai zuwa, da yake cewa da manzon Allah ya bashi labarin abin da yake gani, yace hadhan namus, wannan shine mala'ikan da yake zuwa wa Annabi Musa. Yace idan mutanenka suka fitine ka, za su kore ka a garin nan. Waraka yace nayi alƙawari zan taimaka maka iya gwargwadon ƙarfi na. Manzon Allah yace mutane za su kore ni? Yace ƙwarai za su kore ka. Wannan magana da ya cewa idan mutanenka za su kore ka, ina ma a ce ina da ƙarfi, ina da dama, wallahi sai na taimake ka. Wannan magana da yayi, sai malamai suka yi ma wannan mutumin magana guda uku game da me matsayinsa. Wasu daga cikin malamai suka ce mumini ne kuma sahabi ne. Mun ji wannan? Mumini ne kuma sahabi ne. Wannan shine magana Imam At-Tabari, Al-Muhibb At-Tabari, kuma shine magana Imam Al-Baghawi, kamar da yake cikin Siyar A'lam an-Nubala, juzi na 8, shafi 115, kuma shine yake cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Ibn Hajar, juzi na 6, shafi 607. Wannan shine magana Tabari ya rinjaye, ce sahabi ne kuma mumini ne. Muhammad Salih Usaimin yake cewa az-zahir wallahu a'lam, a cikin Majmu Fatawa yake cewa zahirin abinda wannan hadisi ke nuna mana, Allah shine mafi sani, annahu yu'addu sahabiyan. Waraqa ibn Nawfal za a yi lissafa shi a cikin sahabbai, fa yataradda anhu. Idan aka ce Waraqa ibn Nawfal, sai ka ce radiyallahu anhu, ya halatta. Ibn Baz alaihi rahmatullah a cikin Majmu Fatawarsa yake cewa zahirin siyaƙin wannan hadisin ya dillu ala islami, yana nuna cewa fa Waraqa ibn Nawfal ya musulunta. Dan cewa da hadhan namus, wancan mala'ikan da ke zuwa wa Annabi Musa ne ya zo maka. Sannan cewa da yayi lokan da mutanenka za su kore ka a garin, ina ma a ce ina da ƙarfi mana in taimaka maka. Kinan ya yarda da manzo Allah ko bai yadda ba? Ya yadda. Ibn Baz ya ce wannan zai nuna cewa musulmi ne. Sannan ya yarda da annabtan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yake cewa ya laitani fiha jaz'an la yudrikni zamanuk, yace ina ma a ce lokacin da za a fitar da kai zai riske ni, wallahi yace la ansartuka nasran mu'azzazan, yace da na baka taimako, taimako mayalwaci, taimako iya ƙarfi na. Ibn Baz yace kullu hadha yadullu ala islami wa imanihi, wannan maganganun gaba ɗaya suna nuna imaninsa da kuma musuluncinsa. Sheikh Salih Fauzan Fauzan a cikin fatawarsa yake cewa huwa sahabi ya taradda anhu, sahabi ne, kuma aka ce ya ka ce Waraqa ibn Nawfal sai ka ce radiyallahu anhu. Dan haka wa hadha alqawl yadullu ala anna awwalu man amana bir rasul. Har ma Ibn Baz yake cewa wannan magana ta Waraqa ibn Nawfal tana nuna kenan fa wanda ya fara imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Waraqa ibn Nawfal, sannan na Khadija. Kenan Waraqa ya riga sai na Abubakar ma kenan yin imani a wannan siyakin wannan hadisin. Wani ce magana ta farko akan Waraka, cewa sahabi ne kuma mumini ne. Magana ta biyu, wasu malamai suka ce innahu laysa sahabiyan, ba sahabi bane, amma sai dai mumini ne, ni mumini ne amma ba sahabi bane. Mun gane? Mumini amma bai kai matsayin sahabi. Me yasa? Suka ce saboda ya rasu a fatratul wahayi, lokacin da wahayi ya yanke wa Annabi. Dan daga wannan ganin da manzo Allah ya wa mala'ika, aka kawo manzo Allah wajen Warqa ibn Nawfal, ai an samu fatratul wahayi, wahayi ya yanke wa manzon Allah tsawon watanni mai tsawo ba. To a wannan tsakanin shi kuma ya rasu. Kenan baya cikin wadda manzon Allah ya kira suka musulunta. Mun gane? Tunda kenan baya ciki, kenan bai daga cikin wadda manzo Allah ya kira suka musulunta, kenan bai zama sahabi, amma kasantuwar ya gane Annabi annabin Allah ne, har ya ce zai taimaka masa, to yayi imani da manzo Allah, kenan ya musulunta. Tunda ya musulunta kenan mumini, amma ba za a lissafa cikin sahabbai ba tunda bai zauna da manzo Allah ya mu'amalance shi ba. Wannan shine magana Ibn Kathir a cikin Al-Bidayah wa Nihaya, juz'i na 3, shafi 100, shafi na 25. Al-Ghazali a cikin Ihya Ulumuddin ya kawo magana daga Urwa, yake cewa marra Warqata bin Nawfal ala Bilal. Wata rana Warqa ibn Nawfal ya zo wucewa, sai ya tarar da Bilal yu'azzab, ana wa Bilal azaba, yusaqu zaharahu bi ramda. Bilal yan ana daura bayansa akan tsandauri mai zafi. Rana ta yi rana, zafi yayi zafi, aka ɗebo toka mai zafi aka zuba a ƙasa ake ɗaura Bilal a kai. Sai Waraka yake cewa lima tu'azibunahu, me yasa kuke azabtar da wannan bawan Allah? Me yasa? Fa wallazi nafsi biyadihi, Warqa ibn Nawfal sai ce, na rantse da wadda rayuwa take hannunsa, la in qataltumuhu, in kuka kashe wannan bawan Allah, la ya la takhizannahu hananan, wallahi zan ɗauke shi na mai tausaya masa dan na san yayi shahada ne. Wannan hadisin kaga kenan yana nuna kenan Waraka ya yadda da abin da Bilal ya yadda da shi. To amma sai dai wannan hadisi da matsala, hadisin mursal ne, magana ta farko kenan. Kuma sannan wannan magana ta rawi dan Waraka ya rasu a lokacin da aka samu yankewar wahayi kafin ma manzo Allah ya fara kira si Bilal ma su musulunta, shi a lokacin ya rasu. To shi abin ya faru. Hadisi ne mai rauni, bai inganta ba. Ibn Hajar a cikin Al-Isaba, juzu na 6, shafi 607, yake cewa zahirin maganar Waraka ibn Nawfal, ya ce ya tabbatar da annabtan Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ma manzon Allah ya kira shi, cewa idan da a ce ina da rai, ina da ƙarfi, lokacin da mutanenka za su fitar da kai, ya ce da sai na baka agaji mai yalwa, da sai na taimaka maka taimakawa mai girma. Kaga kenan shi ya ma musulunta kafin a kira shi, har ya fara cewa ma zai taimaki manzo Allah. In bai da manzo Allah ba, ya zai ci zai taimaka masa? An gane? Sannan da haka yayi imani da manzon Allah, amma sai lokacin kafin lokacin kira ya rasu. A malamai suka ce da shi da su irin Rahib Bahira duk matsayin su ɗaya. A sannan akwai magana da akwai hadisin da kishin al-Musnad al-Sahihain na Hakim, shine hadisi na 4267, yana cin as-Sahih na Albani, hadisi na 405. A Tirmidhi ma ya rawaito shi hadisi na 2457. Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Nana Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi yana cewa la tasubbu Waraqata bin Nawfal. Manzo Allah ya ce kada ku dinga zagin Waraqa ibn Nawfal. Faqalat Nana Aisha radiyallahu anha take cewa innahu kana saddaqaka walakinahu mata qabla an tazhara. Manzo Allah sai na shi cewa ya manzo Allah, to ai ka ya mutu kafin ka bayyana ka kira mutane zuwa ga addinin Allah, ai ya mutu kafin wannan lokacin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ki ra'aytu fil manam, Annabi ce na gan shi a bacci, na gan shi a mafarki, wa alaihi siyabun biyar, yana da tufafai fararai, walau kana min ahlin nar. Manzo Allah ya ce da a ce dan wuta ne, lakana alaihi libas ghayr haza, da bazan gan shi da farin tufafi ba, amma da na gan shi da farin tufafi alama kenan ya mutu mumini. Alhakim ya ce wannan hadisi ne ingantacce ala shirin shaykhain, yana kan sharadin Bukhari da Muslim da ba su fitar da shi ba. An gane wannan hadisin hadisi ne hasan. Sannan akwai wani malaman da suka ce, kaga yanzu na farko sun ce sahabi ne mumini, na biyu sun ce a'a mumini ne ba sahabi ba. Wasu malamai na kuma suka ce a'a, kowa kamata ya ja baki shu, kada ka ce sahabi ne, kada ka ce mumini, kuma kada ka ce ba musulmi ba ne, kawai ka ja bakin kai shu, alwaqfu alaihi. In ka duba Umdat al-Hafiz al-Aini a cikin Umdatul Qari sharhin Sahih Bukhari kan wannan hadisin ne ma, juzi na fari shafi 168, ya ce la shakka annahu kana mu'minan bi Isa. Inji al-Hafiz al-Aini ya ce malamai suka ce babu wani shakka cewa Warqa ibn Nawfal yayi imani da Annabi Isa alayhi salatu wassalam. Wa mal imanu bi nabiyina, amma imaninsa da sallallahu alaihi wasallam falam yu'lam, ba a sani ba. Tabbas banasari ne, an fara gashi hadisi ba, an gane, banasari ne, gashi hadisin Bukhari, ya yi imani da Annabi Isa, amma imaninsa da sallallahu alaihi wasallam gaskiya ba a sani ba. Inna dina Isa qad nusika inda wafati amla, kuma ba a sani ba cewa shin addinin Annabi Isa kafin rasuwar Waraka addinin manzo Allah ya goge addinin Annabi Isa, ko kuma zuwa lokacin da Waraka ya rasu addinin manzo Allah bai goge addinin Annabi Isa ba. Ba a san wannan tarihin ba. Ko muna gane ba? Wal in thabata annahu kana mansukan fi dhalika alwaqt fala saw anna al-iman tasdiqu. In dai mun tabbatar da zuwan manzon Allah kadai, bawa manzon Allah annabta kadai ya goge addinin Annabi Isa gaba ɗaya, shi kuma Waraka ya magana sai ya nuna cewa yayi imani da manzon Allah, ko in dai imanin Waraka ya nuna cewa ya yarda da manzon Allah, yaddansa da manzon Allah kuma ya nuna ya haƙura da addinin Annabi Isa, ya ce to wannan gaskatawar kadai tana cewa mumini ne. An gano sannan? A cikin fatawa a Sheikh Abdulrahman Al-Afifi a shafi na 313 ya ce idza kana qad thabata islamu fi zamani rasul, in har imaninsa ya tabbata a zamanin manzon Allah, fa huwa sahabiyun, kenan sahabi ne. Wa qawluhu, amma cewa sa innahu an-namusul akbar, cewa da yayi wannan ai mala'ika babba ne, shine Jibril kenan, annamusul akbar mala'ika ne babba, shine mala'ika Jibril, shine mala'ika babba ba. Yace wannan laysa tasrihan bi islami. Al-Afifi yake cewa wannan bai na ƙarar cewa yayi imani, ce wanda ya kawo wannan shine mala'ika mafi girma, mala'ika Jibril da yake zuwa wa Annabi Musa da Annabi Isa, ya ce wannan bai nuna cewa yayi imani. Wali annahu qala, Har ma yake cewa wa in yudrikuni qaumuk yawmuk, inda a ce ranar da mutanenka za su riske ka, za su nemi su kore ka a gari, ina da rai, ai ko da zan taimaka maka. Alafifi yake cewa to ai lokacin Allah madauki sarki bai kai shi lokacin ba, balla tana taimaki manzon Allah. An gane? To sai ya ce shi yana ga kamata ya kowane malami ya ja baki ya shiru. Kada ka ce mumini ne, kada ka ce sahabi ne, kada ka ce ba mumini ba ne, kuma ka ja baki, al'amruhu ila Allah. To amma magana matsakaiciya da malamai suka rinjayar game da shi shine suka ce annahu mu'minun. Waraqa ibn Nawfal mu'mini ne, muwahhidun, ya kadaita Allah tun a zamanin addinin Annabi Isa, walakin la yu'addu fi sahaba, sai dai amma ba za a sa shi sabon manzon Allah ba, li'annahu mata fi fatratil wahyi, dan ya mutu a lokacin da wahayi ya yanke, qabla nubuwati, qabla ba'da nubuwa, bayan an ba manzon Allah annabta, annabi ya zama annabi qabla risala, amma ba a ba wa manzon Allah manzanci ba. Kenan ba a kai lokacin kiransa ba shi ya rasu. Kuma na gane ba kai lokacin kiran shi ba ya rasu. A cikin Irshadus Sari, sharhi Sahih Bukhari na Imam Al-Qastalani, yake cewa asalin yadda Warqa ibn Nawfal, akwai sharhin Bukhari mai Irshadus Sari, sharhin ba wancan Ibn Hajar Al-Asqalani mai Fathul Bari, wani kuma Al-Qastalani mai Irshadus Sari, yake cewa ya fita shi da Yazid ibn Amru bin Nufail lokacin da suka ga cewa mutanen Makka suna sassaka gumaka suna bautan su, kawai sai ya ce kai, gaskiya shi bai nutsu da wannan bautar ba, kawai in je daji in sawo itace zo fara bautan shi, gaskiya bai gane ba. Sai ya ce ya kada su fita neman addini. To sai suka tafi ƙasar Sham suna neman addini. Dukkan su bi suna tambayan wani addini ake da su a Sham, sai suka ga addinin Nasara. Lokacin ba a caccanza shi ya jirkice haka an sa ƙarere a ciki ba, sai suka ga Allah ake bautawa bisa karantarwar Annabi Isa alayhi salatu wassalam, sai suka ga addinin Nasara suke bautan Allah a kai. Kaga kenan musulmi ne kafin zuwan manzon Allah. Sannan Ibraniyanci da ake da Nana Khadija ke cewa kana yaktubul Ibraniya. Ibraniya malamai suka ce yare ne wanda Annabi Ibrahim ne fara magana da shi, yaren Ibraniyanci da babu shi. Lokacin da Namaruzu ya nemi ya kashe Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya gudu. Lokacin da zai tsallaka ruwan Furat, zai tsallake kogin Furat, Annabi Ibrahim sai yake magana da wannan yaren. To kawai sai ya zama yare da mutanen wannan yankin ke magana da shi. Wasu malamai suka ce a yaren Ibraniyanci yaren Attaura ne da Allah ya saukar da Attaura da yaren Ibraniyanci, sannan Injila kuma an saukar da yaren Siryaniyanci. Sannan a wannan kawo da na Khadija tawa manzo sallallahu alaihi wasallam wajen Warqa ibn Nawfal, akwai abu za mu fahimta. Malamai suka ce ana so idan har za ka yi abu ka shawarci ma'abota hankali da ma'abota ƙwarewa a ɓangaren. Nana Khadija kaga da yake ta fahimci abin da manzo Allah ya gani a kungaru Hira mala'ika ne. Akwai ya fahimci, ta fahimci dai wani abu ne wanda manzo Allah ya gan shi da bai taɓa gani ba. Sai ji ya ce min in yi karatu na sunan Allah mai girma, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kuna ganewa? Abu ne da yake da alaka da addini. Sai ta ce kai, bai kamata in kai shi wajen masu maganin gargajiya ba, bai kamata in kai shi wajen, an gane ai, bari in kai shi wajen masu addinin. Ko kuna ganewa? Kenan idan zaka yi shawara ka nemi wanda yake da ƙwarewa a ɓangaren. Yanzu zaka fara sayar da kayan abinci, ka zo ka same ni, wa shawara zan baka? Sai in ce je ka samu malam, shi sana'a shi ce. Zaka fara tuka mashi, sai mu ce ga aran ma. Zaka fara aikin kafinta, sai mu ce ga Alhaji Madu. Zaka fara aikin koyarwa, sai mu ce aka zo ka same mu. Kowa da inda ya fasa ala dhikri in kuntum la ta'lamuna, kowa da inda Allah ya bashi ƙwarewarsa ko kuma zaka fara aikin kemis, sai mu ce je ka samu su Abdul, su koya ma da ake sai da magani. Kowa da irin ƙwarewar da Allah ya bashi. Da haka a wannan hadisi muna fahimtar cewa ka shawarci ma'abota sani a ɓangaren su, kowa da inda Allah madaukakin sarki ya bashi ilimi. Sannan Nana Khadija, sannan ana so idan zaka yi shawara, malamai suka ce kai shawara da mutum biyu. Ka samu wanda ka san yana son ka, ka shawarce shi. Ka shawarci wanda yake da ƙwarewa a ɓangaren. Annabi da ya zo gida, wa ya fara gaya matsalarsa? Nana Khadija, saboda yana son ta. Ya san san da Nana Khadija ke masa, tana son shi yana son ta, ba za ta taɓa ba shi shawara gurguwa ba. Sannan ka ji don Waraka saboda yana da ƙwarewa a ɓangaren. Kar ka yadda ka kai shawara ka ta alkhairi ga wanda ka san baya son ka. Yana kallon alkhairin zai iya gaya ma, ya gaya ma sharri dan ka faɗi. An gane? Sana'a ce, mutum yana cikin yin sana'a, ga shagon shi yana sai da provision, sai ka ce mishi wallahi ni na kama wannan shagon da ke jikinka ai, wasu sana'a kai kamata in fara? Sai ce to kamata ka fara makanikanci a nan, ko ka fara gyaran keke. Eh malam Sani, eh an kira gyaran keke.
To yana sayar da provision, ana cika har yana mutane yanga. Idan ka zo ka buɗe irin nashi, ai za ku na competition, za a ragu ba, ga kayan a nan, ga kayan a nan. Mugunta sai ce a karki daga provision a wannan wajen, wallahi ba kasuwa. Kaga mutanen nan bai wuce omo, sabulu, riba 10 10, 5 5 ne. Wata ran ma za ta shiga bai wuce riba 1000 ba nake samu. Wallahi kar ma ka fara dan babu kasuwar. Duk wannan taron masu siyan cizi ba ganin siriya ya kana cizi suke siya, masu siyan cizi ne. Ka gane? To ka samu wanda yake son ka, wanda ka san zai gaya ma gaskiya, sannan kuma ka samu wanda yake da ƙwarewa a ɓangaren wannan. An yi hanya guda biyu, in ka ɗauka za ka rabauta a neman shawara. Ka samu wanda yake son ka, ka samu wanda yake da ƙwarewa a ɓangaren. Sannan neman shawara na da fawaid. Abu na farko shine ita karan kanta neman shawaran ma bauta ne. In zo in samu wannan cewa da Allah ina neman shawara, ina so in yi kaza, ya kake gani? Shi karan kansa ibada na yi. A cikin sura Ali Imran aya ta 159 Allah ya ce wa shawuruhum fil amri. Ya manzo Allah, ka shawarci sahabbai kan al'amuran da zaka yi. Kenan shawara doka ce daga Allah kuma ibada ne. Allah ya ce wa amruhum shura bainahum, al'amarin sahabbai al'amarin shawara ne tsakankanin su. Da haka farko ka yi shawara ma ita karan da shawarar ko da baka ɗauka ba, ka yi ibada, Allah zai baka lada. Sannan hikima ta biyu ne shawara. Shawara tana sa mutum dogon tunani. Idan yanzu mutum ya zo ya same ni ya ce min zai yi abu, me nake gani zan ba shi shawara? A lokacin da ban san matsalar ba, da yanzu ya zo ya faɗa min, ai ya bani dama in yi zurfafa tunanina. Wannan zurfin tunani da nake yi ina ƙara wa kaina ilimi ne. Shawara tana ƙara mutum ilimi. Sannan kuma ko da ma a ce baka cimma nasara a shawarar da ka ba mutum ba, ko ka bashi bai ɗauka ba, kai da kai tunani ya ƙare ka, shi da ka ba shi shawarar ka ƙare shi. Sannan abu na uku, malamai suka ce a babin shawara zai yi wuya ga mai shawara yayi nadama. Duk mutumin da yake shawara al'amuransa zai yi wuya yayi nadama. Idan kai bature ma mai ce two heads are more better than one, kai biyu ya fi kai ɗaya ai. Idan kana shawara zai yi wuya ka taɓe. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana shawara. Misali, lokacin da musulmai suka ga bala'i a garin Makka, aka dinga azabtar da su, ana ta azabtar da su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kira sahabbai ya ce ya kuke gani mu shawara, ina mafita? Aka zauna aka dinga tattaunawa, daga ƙarshe dai shawara ta tsaya akan manzo Allah ya ce to abin da za mu yi, ku haƙura da garin nan, ni ku bar ni a nan, ku haƙura da garin tunda ana azabtar da ku. Su Jafar ibn Abi Talib, ku tafi ƙasar Sham, a ƙasar Habasha, afwan, Ethiopia, akwai sarki mutumin ƙwarai a can, Najashi, ba a zaluntar mutum a wajen shi. Ku je wajen shi ku zauna ku yi addinin ku a can, babu wanda zai tsangwame ku. Shawara ce ta ba da wannan mafitar. Mun ji ɗaya. Abu na biyu shine lokacin da aka zo garin Madina, Allah ya farlanta salloli guda biyar. Manzo Allah ya ce ya kuke gani za mu dinga sanar da junanmu cewa lokacin sallah yayi? Azhar a fito ayi, la'asar a fito ayi, ya zami? Wasu suka ce a mu dinga ɗauki kararrawa irin ta kristoci, garan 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 ake bugawa. Sai wasu daga cikin sahabbai suka ce kar mu yi haka saboda mun kwaikwayi kristoci ai. Wasu suka ce a samu ƙaho a yi tuturu a busa ƙaho. Wasu sahabbai suka ce a kar a yi haka saboda an yi kama da Yahudawa a nan. Wasu suka ce a kunna wuta da rana, idan an ga haskenta, idan an ga hayaki ya tashi lokacin sallah ya sai a fito, da daddare da an ga haskenta lokacin sallah ya sai aka ce a nan ma kuma an yi kama da makamancin da masu bautan wuta. Abdullahi ibn Zaid sai aka ce yanzu kowa dai je yi tunani. Kaga a nan an zauna shawara ba a cimma matsaya ba. A je a yi tunani. An tafi gida, Abdullahi ibn Zaid ya kwanta yana bacci da shi da Sayyidina Umar. Kawai sai suka yi mafarki, ga wani mai sai da ƙararrawa, ga wani mai sai da ƙaho, ga wani mai sai da waye. Sai Abdullahi ibn Zaid ya ce ka siyar mana mana muke kiran sallah. Sai shi mala'ikan ya ce, amma mala'ika ne ya zo mafarkin, sai ya ce a'a, da ku sayi ƙaho da ku sayi ƙararrawa, ba zan karantar da kai wasu kalmomi da za ku na kiran sallah da su ba. Abdullahi ibn Zaid ya ce karantar da ni. Sai ya karantar da shi kiran sallah. Abdullahi ibn Zaid ya zo yana ba wa manzon Allah labari, Umar dan Khattab yana shanyewa kuma yana ba da labari, sai ya ce wallahi ni ma na ga mafarkin nan. Manzon Allah ya ce innaha la ru'ya haqqun. Ya ce Abdullahi ibn Zaid koya wa Bilal. Anan yanzu me ya kawo mafita a wannan shawara, a wannan mafitar shawara? Malamai suka ce shi yasa idan aka zauna shawara ba lalle a cin matsayi a lokaci ɗaya ba. Idan yanzu muka zauna akan ya zami wajen ayi da a wannan, ya zami wajen kaza, sai ba mu tsaya da shawara ba, sai mu to mu tafi gobe mu zo mu zauna. Ana iya zama 20 30 kafin Allah ya kawo mafita. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka je gazwat Badri, da aka je Badar, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama ayarin Abu Sufyan da aka so a ƙwace kayan, Sai ya zama sun samu sun kewaye ruwa sun gudu. Manzo Allah sai ya ce wa sahabbai, to yanzu ya kuke ganin za mu yi? Sa'ad ibn Mu'az sai yake cewa, ya manzon Allah, duk abin da kake so kawai shi za a yi. A me kuke gani? Sai ce kamata ya manzon Allah, mu dai in za a yi yaƙin nan wallahi a shirye muke, mu dai da mutanen mu. Ba za mu ce ma ka je ka yi, ba za mu gaya maka irin abin da mutanen Musa suka gaya masa ba, iza ba anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Mu za mu ce maka iza ba anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatiluna. Ya manzon Allah, kai da Ubangiji ku je ku yi yaƙi, muna tare da kai, za mu yi yaƙi ya manzon Allah. A wannan shawara ta Sa'ad ibn Mu'az aka yanke shawaran aje a yaƙi a Badar. Annabi ya yi shawara ko bai shawara ba? Ya yi shawara. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tsaya a bakin, annabi ya sa ruwan Badar a bayansa, ga sahabbai a gaba. Sai ya zama al-Hubab ibn al-Munzir ya zo ya ce, ya manzon Allah, na ga a Badar nan ka zo ka tsayar da mu a gaban ruwa, ruwa ne a bayan mu, gaban mu sahara. Wannan tsayawa a wannan wajen, ya manzon Allah, Ubangiji ne ya ce ka tsaya a nan? In Allah ne ya ce ka tsaya a nan, ba mu da ta cewa, mun san hukuncin Allah ne, haka Allah ya tsara, akwai hikimar Allah a kai. Idan kuma ya manzo Allah dabara ce ta yaƙi irin taka, gaskiya ina ga da a canza wajen nan. Manzo Allah sai ya ce, wallahi ba wahayi daga Allah ba ne, shawar kawai tactics ina ne, dabara ta ce ta yaƙi. Ya ce, ya manzo Allah, mu bar baki ruwan nan. Idan yaƙi yayi yaƙi aka koro mu, bayan mu mene? Kaga kenan abokanan gaban mu sun zama nawa? Biyu. Gaban mu mayaka, bayan mu ruwa. Ya manzo Allah, babu wajen guduwa. Wanda ya shiga ruwa ya mutu a ruwa, wanda ya tsaya su kashe shi, ba mu da mafaka kenan. Ni ina ga ya manzo Allah, ya zama mu kauce wa ruwan nan, ya zama bayan mu kawai daji ne. Duk abin da za a yi ya zama dai muna reron wajen budawa, wajen janyewa, wajen idan yaƙi ya gagara ma, in ma za a gudu ne, mu 313, su 1200, ruwa a bayan mu, ya manzo Allah, babu dabara a ciki. Annabi yana jin wani shawara ya ce na ɗauka. Annabi ya janye, aka bar wajen, aka koma tsakiyar filin Badar. Annabi ya ɗauki shawara ko bai ɗauki shawara ba? Ya ɗauki shawara. Akwai lokacin da aka je, akwai ruwaya da ke cikin Sahih Muslim, hadisi na 1480 ma, Abubakar ibn Jaham yake cewa na ji Fatimata bintu Qais tana cewa lokacin da mijinta ya sake ta saki uku, inji Fatima bintu Qais, da mijinta ya sake ta saki uku, sai manzo Allah ya ce to ba ki da gida, ba ki da abinci, da ya sake ki saki uku, ki koma gidan iyayenki ki idda a can, sannan ba zai na baki abinci ba. Sai dai manzo Allah ya ce idan kin gama idda kuma ki zo ki sanar da ni, zan nema, zan gaya miki wanda zaki aura. Da ta gama idda to ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce to kina da manema? Ta ce ƙwarai ya manzo Allah, a cikin manema na akwai Muawiya bin Abu Sufyan, akwai Abu Jaham, akwai kuma Usama ibn Zaid. Ta gaya manzo Allah cewa wannan mutum suke neman ta. Manzo Allah sai ya ce karki auri Muawiya, saboda mutum ne wadda lama da bai da kuɗi. Ciyar da mata yana buƙatar kuɗi ko? Da haka bai da kuɗi, karki aure shi, lama da bai da kuɗi. Shi kuma Abu Jaham mutum ne wadda darrabul linnisa, yana yawan dukan mata, karki aure shi, abu kaɗan zaki sha duka, karki aure shi. Ki auri Usama ibn Zaid. Ta ce kai annabi, har rawi yake ba da misali ya ce sai ta haka annabi Usama kuma ya manzo Allah, Usama fa kace Usama kuma ya manzon Allah. Annabi ya ce ƙwarai da gaske Usama nace ki aura, da'atullahi wa da'atu rasuli khairul laki, ki wa Allah da'a, ki wa manzo Allah da'a yafi miki alkhairi. Tace kawai sai na yi tsit, sai na auri Usama ibn Zaid, kuma sai Allah ya sa mana albarka a zaman mu na aure. Yanzu nan annabi mai bata shawara, da haka manzon Allah yana ba da shawara, kuma shi ma ana ba shi shawara. In an ba shi shawara yana karɓa, in ya bayar sahabbai suna karɓa. Da haka abin da zaka yi a rawa shine in zaka yi abu ka nemi shawara, in zaka nemi shawara ka nemi ma'abota sani a wannan ɓangaren, sannan in zaka yi shawara ka samu wanda masoyinka ne, kada gaya maƙiyinka dan zai kai ka ruwa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fasubhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.